Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update guda uku, ko in ce biyu, a cikin Sidra Chain. Idan yau ne farin shigo wannan tasha, to ga alamar subscribe nan, ka daure ka danna mun. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Da farko zan fara magana dangane da face tracking ID wanda mutane ke yi, shine mataki na ƙarshe a wajen yin KYC. Sannan kuma zan yi magana akan matakan da ya kamata ka bi kafin ka yi KYC, wanda wannan ma na yi bidiyo tuni, amma maimaici ne zan muku saboda wasu ba su kalli wancan bidiyon ba, wasu wannan suka kalla. Yawwa, sai kuma abu na ƙarshe shine akan multiple account. To, wajen yin dai face tracking ID ana buƙatar ka samu guri wanda bangon shi yake fari, ko wajen dai da ba wani abu da ke gittawa a bayan ka, shi za ka yi, saboda ba kamar wancan lokacin ba ne ba. Yanzu da ka yi duk abin da ka yi za su ansa, za su anshe shi su maida ka under review. Ba wai suna ansa success ba su sa ma approve ko kuma su sa ma verified, ba su sa wannan, sai dai su sa ma under review. Wannan verified ɗin sai sun shirya ko kuma sun gama gyare-gyaren su sannan su dawo suna ansan mutane. Wannan kenan. Sai kuma abu na biyu akan yanda za ka yi, hanyar da za ka bi kafin kai KYC. Na farko, wajen yin KYC ɗinka ya kasance inda za ka ɗora ID card naka flat, guri ne flat haka, kamar saman wani ɗan baƙin ƙyalle ko saman wani ɗan benci haka, wanda inda za ka ɗora ID card naka ya kasance kamar benci ne ko wani guri haka. Sannan ya kasance kowace kwana, irin nan gurin da nan gurin da nan gurin a cikin ID card naka ya fito yanda ya kamata. Sannan kuma ya kasance ID card ɗinka ba shadow, irin inuwa haka a nan gefe, ya kasance ba inuwa wajen ɗaukar hoton. Sannan duk wani detail naka na jikin ID card ɗinka ya kasance ya fito sosai, duk wani detail naka. Sannan abin da ke a jikin ID card naka shi za ka rubuta musu wajen cike shi wannan KYC. Date of birth ne, address ne, kowanne shi za ka sa musu na jikin wannan ainihin ID card ɗin nan naka, kamar yanda na faɗi a wancan bidiyon. Wanda bai kalla ba kuma yana buƙatar ya kalla zai iya zuwa ya je ya kalla. Sai kuma abu na ƙarshe shine akan multiple account. Sidra Chain suna da adadin mutanen da suka ɗauka, ko in ce kusan kowane application ko kuma kowane mining yana da adadin da yake buƙata mutane su kai. To, Sidra Chain sun buƙaci mutane, amma kuma mutanen da suke buƙata a Najeriya kawai sun isa, ba tare da sauran wasu ƙasashe ba. To, dalilin da ya sa kenan suka ƙi amsar KYC na mutane, suka ƙi yin approving har yanzu, saboda Najeriya mutanen da suke buƙata kawai a Najeriya sun ma yi yawa ma, ba ma sai an wani haɗa da wasu ƙasashe ba, sun ma yi yawa, shi yasa suke ta gyare-gyare akan wannan matsalar. Sannan kuma akwai masu multiple account sosai waɗanda mafi yawanci 'yan Najeriya ne. To gaskiya abin da zan ce, in dai ka san kana da multiple account a cikin Sidra Chain, to gaskiya ka yi haƙuri da ɗaya, ka je ka ba wani abokinka ko wani wanda bai yi, ko matarka ta ci gaba da yi, ka loga mata shi a wayarta, saboda in dai akwai account guda biyu a wayarka, suna amfani da IP ne na, ko in ce maka email na kan waya. Duk wani abu da za ka yi a kan waya, in dai za ka loga account ɗinsu, to za su gani, saboda dole ka ba wannan application ɗin naka access nasu, saboda duk wani application da za ka ɗora akwai access da za ka ba shi domin yayi aiki a saman wayar. To, suna amfani da data na wayan ne. Duk wani application da za ka ɗora, in dai nasu ne, in dai abin da ya dangance su ne, to suna sane, sai dai in su ƙyale ka. To wannan multiple account ɗin gaskiya yana ba wannan matsala, yana ba su matsala, yasa har yanzu suka ƙi approving na KYC ɗin mutane. Ku duba da kyau za ku gani, idan kuka yi login na account guda biyu a wayanku, za ku ga idan baka yi KYC ba ko kuma dukan ku yi KYC, za su iya ɗauko wancan bayanin na wancan mutumin su ɗora shi a KYC ɗinka. Ka kula da kyau, idan wani ya yi KYC, kai logging out na account ɗinka ka ɗora nashi, to detail ɗinka za ka gani, ba ma detail ɗin shi ba. Ku jarraba haka da kyau ku gani. Wanda ke da tambaya zai iya searching ɗin Aminu Technology a Facebook, zai ganni da logo na YouTube ɗina, sai kai mun magana, ko kuma zan ajiye muku wannan link na Facebook ɗina a description na wannan bidiyo, sai ka je ka taɓa domin kai mun tambaya, zai kai ka direct Facebook, sai ka yi tambayar ka a nan saboda yanayin dokoki na YouTube. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.